Labaran barka da asuba.
To a labaran na yanzu yanzu za ji cewar majalisar dokoki ta ƙasa ta lashe takobin cewar ba za ta zama 'yar amshin shata wajen gudanar da hakokinta ba. Gwamna Rotimi Akeredolu na Ondo ya miƙa mulkin jihar a hannun mataimakinsa sakamakon rashin lafiya da yake fama da ita. Wasu 'yan ɗaurin aure 100 ne suka rasu sakamakon haɗarin jirgin ruwa a can jihar Kwara. Da ƙetare kuwa, yunkurin ɗaukar matakin ramuwar gayya kan ƙasar Rasha da Ukraine ke yi na gamuwa da cikas. To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da sanyin safiyar wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya. 25 ga watan Zulƙaida shekara 1444 bayan hijira, daidai kenan da 14 ga watan Yuni na shekara 2023 miladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Lokaci yayi da za a haɗa hannu wajen tafiyar da harkokin mulki domin hidimtawa Najeriya. Wannan dai shine saƙon da shugaban ƙasa Ahmed Tinubu ya gabatarwa sabbin jagororin majalisar dokoki ta ƙasa a ranar Talata, jim kaɗan bayan nasarar zama shugabannin majalisar da suka samu. Shugaban ƙasar ya bayyana hakan ne ta cikin taya murna ga sabbin shugabanni da suka haɗa da Sanata Godswill Akpabio a matsayin shugaban majalisar dattawa da kuma Tajuddin Abbas a matsayin kakakin zauren majalisar wakilai ta ƙasa. Ya kuma bayyana cewar tunda an riga an zaɓi su a matsayin jagororin majalisar, to lokaci yayi da ya kamata su tabbatar da ƙwarin gwiwar da ake da shi a kansu domin samun ci gaban da ake buƙata.
To a wani ɓangaren kuma, sabon kakakin zauren majalisar wakilai ta ƙasa Tajuddin Abbas ya alkawarin cewar zauren majalisar na 10 ba zai kasance ɗan amshin shata ba. Ya bayyana haka ne ga wakilan kafafen yaɗa labarai na fadar shugaban ƙasa da ke Abuja, jim kaɗan bayan gana wasu da shugaban ƙasa Bola Tinubu bayan ya sha rantsuwar kama aiki a jiya. Ya ce 'yan majalisar wakilai sun zaɓi ra'ayinsu a fayyace, saɓanin rahotannin da wasu kafafen yaɗa labarai suka riƙa fitarwa. Ya kuma yi alkawarin cewar ɓangaren majalisar zai haɗa kai da ɓangaren zartarwa domin samar da ci gaban Najeriya, tare kuma da ƙalubalantar tsare-tsaren da suka ci karo da ci gaban ƙasa. Shi ma a nasu jawabin, shugaban majalisar dattawa Sanata Godswill Akpabio ya ce zauren majalisar zai ba da cikakken goyon bayansa kan cire tallafin mai da shugaban ƙasa Tinubu ya yi.
Ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta buƙaci a sake yin nazari kan ɓangarorin sabuwar dokar bada lamunin karatu ga ɗaliban manyan makarantun ƙasar nan da shugaban ƙasa ya amince da ita a shekaran jiya. Shugaban ƙungiyar Usman Bargu shine wannan roƙo a jiya yayin da ya jagoranci wata tawagar 'yan ƙungiyar zuwa gaban shugaban ƙasa Bola Tinubu a fadarsa da ke Bila Abuja. Shugaban ƙungiyar ɗaliban ta ƙasa ya ce shugaban ƙasa Tinubu ya yi musu duba na buƙatar da suka gabatar masa.
Da ilimin da yake kyauta gaba ɗaya ɗaliban Najeriya gaba ɗayansu 'yan dubbanai ne. Yanzu kuma muna da membobi sama da miliyan 40 wanda suke ɗalibai. Za ka ga cewa ba zai yiwu a tafi a haka ba. Amma mu kuma muna cewa a duba. Ɗaya daga cikin abin da muka gaya masa yau shine yanda haka kawai makaranti sai su tashi kawai rana ɗaya su ce mun ƙara kuɗin makaranta kaza, shi yake jawo muke yawan zanga-zanga cewa ba mu yadda ba. Sai muka ce to a samu ma'auni wanda za a dinga auna ƙari ɗin, me ya jawo za a ƙara, hakan ya kamata? Eh, ya kamata. A bai kamata ba. To sai kuma muka ce duk makarantar da za ta yi haka, a saka shugaban ɗaliban wannan makarantar ya zama yana ciki, sabila da ya san me yake faruwa, zai gaya mana ga matsalan makarantarsa, sun ce za su yi kaza, za su yi kaza, mu kuma mu duba a ma'auni, yayi yayi, bai yi ba mu ce bai yi ba.
A nan Kano kuwa, ɗaliban bayyana farin cikinsu suka yi saboda amincewa da dokar bada lamunin karatu ga ɗalibai da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya amince da ita, kamar yadda suka bayyana wa wakiliyarmu.
Muna farin ciki da wannan policy din da shugaban mai kawo mana, saboda majority na student din muna zama a gida ne saboda rashin kuɗi da dami makaranta. To yanzu dama ya zo mana da za mu samu mu yi karatu. To muna fata wannan abin zai dore kuma zai taimaka dukkan ɗaliban Najeriya, musamman a 'yan talakawa.
Muna farin ciki da wannan policy da shugaban ƙasanmu ya kawo mana.
Na ji daɗin haka tunda zai taimaka wa 'yan uwana talakawa. Allah ya taimake shi kamar yadda ya taimake mu.
Akwai mutane da yawa suna son su zo school din amma ba su da kuɗi. A classes mu ma akwai wasu wanda ba su da hali, amma wannan abun zai taimaka musu su kasance a makaranta kuma ya taimaka wa rayuwarsu.
To nan gaba kaɗan za a da shugaban hukumar zaɓe INEC zai bayyana gaban kotu domin gabatar da shaida.
Sai dai kafin nan, tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya bayyana makasudin gana wasu da shugaban ƙasa Bola Tinubu a jiya. Shugabannin biyu sun yi ganawar bayan labule a fadar shugaban ƙasa ta Bila da ke Abuja, sai dai ba sauran sanin dalilin ganawar ba. A hirarsa da manema labarai daga bisani, tsohon shugaban ƙasar ya ce ya ziyarci Tinubu ne akan shirye-shirye da ake na sake fasalin kundin tsarin mulkin ƙasa a Mali. Jonathan, wanda ya kasance jakadan ƙungiyar ECOWAS, shine ke aikin shiga tsakani a ƙasar ta Mali. A ranar 18 ga watan da muke ciki ne za a yi taron jin ra'ayin jama'a kan sabon kundin tsarin mulkin ƙasar ta Mali.
A dai cikin labaran, shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, Farfesa Mahmud Yakubu, na shirin bayar da shaida a gaban kotun sauraron ƙarakin zaɓen shugaban ƙasa da ke Abuja a gobe Alhamis 15 ga watan Yunin da muke ciki. Wannan lamarin dai na zuwa ne a wani ɓangare na ƙarar da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP Atiku Abubakar ya shigar a gaban kotu, wanda ke ƙalubalantar nasarar shugaba Bola Tinubu. A wani yunkuri na tabbatar da ikirarin nasu, babban lauyan Atiku Chris Uche ya faɗa wa kotun cewa Yakubu zai bayyana a matsayin shaida kuma ya gabatar da wasu muhimman takardu na zaɓe. A cewarsa, makasudin gabatar da shi a matsayin shaida shine domin yin ƙarin haske kan yadda aka gudanar da zaɓen a ƙasar nan.
To shi kuwa gwamna Rotimi Akeredolu na jihar Ondo ya fara hutun kwanaki 21 domin duba lafiyarsa a ƙasashen waje, inda ya miƙa raga matafiyar da jihar a hannun mataimakinsa Lucky Aiyedatiwa. A wasiƙar da ya aike wa zauren majalisar dokokin jihar da ita, gwamna Akeredolu ya ce mataimakin nasa zai kasance a matsayin muƙaddashin gwamna har zuwa lokacin da hutun da ya ɗauka neman lafiya zai ƙare. Kakakin majalisar dokokin jihar Olamide Oladiji, wanda ya karɓi kwafin wasiƙar, ya ce gwamnan zai koma bakin aiki ne ranar 6 ga watan gobe. An riƙa sukar gwamnan sakamakon rashin ganin wajen gwada da ayyukan gwamnati saboda wata rashin lafiya da yake fama da ita ba a bayyana ba. Sai dai hadimansa sun sha bayyana cewar gwamna yana cikin ƙoshin lafiya, kafin daga bisani gwamnan ya aike wa majalisar da wannan wasiƙa.
Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya sauke kwamishinan aikin gona na jihar David Ape daga kan kujerarsa. Kazalika ya sauke mai bashi shawara kan harkokin bada agajin gaggawa Dan Ladi Isa Yunusa da kuma shugaban riko ta hukumar yawon buɗe ido ta jihar Hajiya Maryam Salifu. Bayanin sauke mutanen uku da kakan kujerarsa na ƙunshe ne cikin wata sanarwa da sakatariyar gwamnatin jihar Uwar Gida Folashade Ayoade Arike ta fitar a birnin Lokoja a jiya. Duk da cewar babu wani dalili da aka bayyana kan sauke kwamishinan aikin gona na jihar ta Kogi, sai dai sanarwar ta bayyana cewar an sauke raguwar mutanen biyu ne saboda aikata rashin da'a.
To a can jihar Kwara ko wani abin alhini ne ya faru, inda sama da mutane 100 ne suka rasa rayukansu sakamakon hadarin wani jirgin ruwa a ƙauyen Ebo na ƙaramar hukumar Patigi da ke jihar ta Kwara. Lamarin ya ritsa da wani uba tare da yaransa ƙanana guda huɗu. Abun alhinin ya faru ne a shekaran jiya lokacin da jirgin da ke ɗauke da mutanen akan hanyar sa dawowa daga wajen wani ɗaurin aure da aka wani gari da ke makwabtaka da su a jihar Neja, inda suka doki wata bishiya sakamakon kadawar da igiyar ruwa ta yi da su. Mai magana da yawon don 'yan sandan jihar Okasan Jayi ya tabbatar da faruwar lamarin a ranar Talata. Ya ce zuwa jiya an tsamo gawarwaki kimanin 50. Gwamna Abdulrahman Abdulrazak na jihar ta Kwara ya aike da saƙon ta'aziyya ga dangin mutanen, wanda ya bayyana abin a matsayin mai tada hankali.
Ana sauraron labaran Barka da Asuba kai tsaye da kanan mita 93.1 Arewa Rediyo, tashar Hausa Zalla. Mai sauraro na damar kallon labaran kai tsaye ta shafin mu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Kana mai sauraro na da daman bayyana ra'ayinsa kan labaran da ake ji ta shafukanmu na Facebook da kuma WhatsApp akan 09087126715. Bugu da ƙari, mai sauraro na damar ziyartar shafinmu na intanet a www.arewaradio.com domin karanta labaran da muke wallafawa har ma da sauraron mu kai tsaye da inda kake a faɗin duniya. Yanzu za mu tsallaka ƙasashe na ƙetare. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya bayyana cewa yunkurin da rundunar sojin ƙasar Ukraine ke yi na ganin sun daƙile har-haren da Rasha ke kai musu bai haifar da ɗa mai ido ba, inda dakarun sojin na ƙasar Ukraine suka game da matsaloli iri daban-daban da rasa wasu su yanda wasu suka samu rauni. A lokacin tattaunawa da manema labarai, ya bayyana cewa a can birnin Kiev ana ci gaba da samun asara da kuma sauran matsaloli. To sai dai shi kuwa shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya musanta rahotannin da ke bayyana cewa sun gaza wurin daƙile har-haren da ƙasar Rasha ke kai musu. A wani labarin kuwa, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ki amsa laifin da ake zarginsa da aikata, musamman ma na mallakar waɗansu takardu na sirri, a sauraron shari'a da aka yi a kotun Miami da ke jihar Florida.
Yanzu.
Kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kasuwar musayar hannayen jari ta ƙasa ta yi tashin goron zaɓen da aka jima ba ga irinsa ba a shekara 15 ta gabata, tun bayan da aka dakatar da gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele. Kasuwar hannayen jarin sun tashi tun bayan da aka dawo hada hadar sa jiya, wadda ita ce rana ta farko da komawa kasuwar tun bayan dakatar da gwamnan babban bankin ƙasa da Tinubu ya yi. A cewar mujallar kasuwanci ta Bloomberg, an samu tashin farashin hannayen jari da kaso 2.7 cikin 100 a hada-hada sama da 57,000 ta hannayen jari da aka yi, inda suka ci ribar kaso 11.8 cikin 100. Wasu masu sharhi kan kasuwar sun alakanta tashin hannayen jarin da ƙwarin gwiwar da masu hada-hadar a kasuwar ke da ita kan mukaddashin gwamnan bankin ƙasa na yin sauye-sauye a ɓangaren tafiyar da kuɗi a Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
A yanzu haka 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles guda 22 ne suka isa sansanin su na ɗaukar horo gabanin wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekarar 2023 da ƙungiyar za ta kara da Saliyo a ranar Lahadi mai zuwa a ƙasar Liberia. Cikin waɗanda suka isa sansanin sun haɗa da Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli da Ahmed Musa na Troost Ekong, sai Ademola Lookman da Joe Aribo da Alex Iwobi na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton da Basi da Ajayi da Afukuma da kuma ɗan wasa Zaidu. Sauran sun hada da Kenneth Omeruo, sai 'yan wasan Leicester City Wilfred Ndidi da kuma Kelechi Iheanacho, sai Taiwo Awoniyi da Moses Simon da Adeleye, sai Sochima da Ojo da dai sauransu. Eagles ta doke Leone Star da ci 2-1 a filin wasa na MKO Abiola da ke Abuja a watan Yunin bara. An zaɓi ƙasar Liberia a matsayin wurin da za a buga wasanni saboda dakatar da Saliyo daga karɓar bakuncin wasannin ƙasa da ƙasa da aka yi.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To da Allah, tsakar ranar yau karamar hukumar Gwarzo a nan kawai da kuma Katsinan Dikko za su kasance ne cikin hasken rana bisa ma'aunin soja na 33, yayin da Lafiya, Nasarawa da Lokoja, Kogi da kuma Sokoto birnin Shehu za a samu yanayi na hasken rana a bisa ma'aunin soja na 35. A kudancin Najeriya, birnin Benin a can Edo da Enugu za su kasance ne cikin ruwa a bisa ma'aunin soja na 29, yayin da Ikeja can Eko da Badun a Oyo za su kasance ne cikin ruwan sama a bisa ma'aunin soja na 31. Idan muka bar gida Najeriya, birnin Dakar can ƙasar Senegal da Yawunda a Kamaru za su kasance ne cikin yanayi na jida kenan a bisa ma'aunin Celsius na 28.
Abubuwan da suka faru a makamancin rana irin ta yau.
A rana irin ta yau 14 ga watan Yunin shekarar 2012 ne tsohuwar ministar kuɗi da kuma tattalin arziki Dr. Ngozi Okonjo-Iweala ta gargaɗi gwamnatin tarayya a wancan lokacin kan cewar ƙasar nan za ta iya fadawa cikin mashasharar tattalin arziki. Kazalika a rana irin ta yau ne aka bayyana cewa gwamnatin tarayya ta fara tattaunawa da 'yan ƙungiyar Boko Haram su 104 da ake tsare da su a gidan gyaran hali da ba da tarbiyya na jihar Legas. A dai rana irin ta yau shekarar 2014 ma'aikatar kuɗi ta sanar da cewa ta gano wasu makudan kuɗaɗe har naira biliyan 58 da aka ƙi saka su cikin lalitar gwamnatin tarayya ta hanyar asusunta na bankuna daban-daban. Ma'aikatar kuɗin ta ƙasa ta zargi ɓata garin shugabanni na wasu bankuna da haɗa baki da wasu ma'aikatu da hukumomin.